Su. Ai wani malami da ya shiga siyasa a Abuja, ya shiga masallacinsa, ya so ya ko in ce ya raba kalmar jahilci ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da tansa 'yan Kwankwasiya karan wallasa ne. Kwatsam rannan sai aka haɗu a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano. Take 'yan Kwankwasiya suka ba shi rantsuwar kama aikin siyasa, tunda ya bar mumbarin malinta ya shiga siyasa. Suka gaya mai a aikace cewar ita ma fa siyasa sai an rantse. Suka ba shi rantsuwar kama aikin siyasa take a gurin. To shi ma wannan sun fahimci cewar wataƙila suna zargin ba magana arewa ba ce, magana ce ta siyasa ya shiga, saboda haka shi ma suka ba shi rantsuwar kama aiki domin ya shiga siyasar kan ya shiga daka. Abin da 'yan Kwankwasiya suke kenan. Larabawa suka ce, iza na qattan nasa na ƙaduka wa iza taraktahum tarakuka. Idan baka so mutane su soke ka, ba ruwanka da su. Idan ka kana so su soke ka, to ka taba musu abin da suke so. Kuma ha Alƙur'ani ma akwai wannan tsarin, akwai wannan tarbiyyar, akwai wannan koyarwa.
In an taɓa ka a jikan
Sosai kuwa, akwai ta Alƙur'ani, ba aya ɗaya ba biyu ba. Malam Amiru, wannan ya shimfiɗa kenan game da abin da ya faru game da maganar dattakun arewa ko dattawan arewa ko 'yan Kwankwasiya. Ba wani mutum da ya fi 'yan Kwankwasiya tarbiyya, musamman wayannan 'yan social media yadda suke ba da gudunmawa da wanda ma ba a social media ba. Mutane ne su masu tarbiyya, kuma raini ne ma. Yanzu mu ɗau mu buga misali da nan Kano. Ai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta gurfanar da Shekarau a kotu. Me suka dinga rera waƙa suna faɗa? Waye wane, tattara kayanka, Abuja ba ta kaza kazanka ba ce ba ai bane. Wa'annan masu rubuce-rubucen ba wanda ya fito ya rubutu ya ce 'yan gidan Shekarau ba su da tarbiyya. Gwamnan Kano Ganduje ya je gidan Shekarau lokacin da yake ƙoƙarin fita daga APC. Wace waƙa suka rera lokacin Ganduje na gidan Shekarau? An zo a ci banza banza bata samu ba, sai a tashi a je gida. Waɗannan da suke cewa 'yan Kwankwasiya ba su da tarbiyya, ba wanda ya rubutu akan wannan, Malam Amiru. Saboda haka wani tim ne na ya za a yi a ɓata 'yan Kwankwasiya, kuma ba su ne target ɗin ba, jagoran namu shine target. Kuma abin da ba su sani ba, Ubangiji ya riga ya zartar da al'amarinsa, magana ce kawai ta lokaci. Mu ne 'yan adam ba mu sani ba saboda rauninmu. Amma saboda ƙarancin lokaci, mu wuce kai tsaye in ci gaba da bayanin dalilai da manufofi da hujjoji da za su sa 'yan Najeriya, Hausa, Fulani, Ibo da Inyamuri da dukkan wani yare na Najeriya ya fito ranar zaɓe 25 ga watan Fabrairu ya zaɓi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin a fidda a'i daga rogo, a tsamo.